Alhamdulillah jama'a, har yanzu dai muna kan wutar ƙasar Yahudu kenan, inda wutar nan fa tana nan tana ta ƙara ƙarfi bata tsaya ba. Har yanzu suna nan suna ta ƙara ƙarfi bata tsaya ba, kuma gashi ba su da wadataccen abin kashewa. Yanzu dai a yanzu haka Netanyahu ya buƙaci dukkan ƙasashen duniya waɗanda za su iya taimaka masa akan wutar nan ta mutu, abu ya gagara. Ita kanta ƙasar American ta buƙaci ƙasashe su taimaka a zo a kashe wannan wutan, kuma abin takaici maƙotansu ba su basu sun mallaki komai ba, zunzurutun baƙin ciki sun hana su mallaki komai na kashe wuta da kuma sauran makamai maimakon su taimaka musu. Idan ina ce maƙotansu, ina kiran abokanansu munafukan Larabawa, su kansu ba su da isasshen jirage na kashe wuta ko kuma na kashe gobarar daji, kuma hakan ya biyo baya sun hana su mallakar su, wato sun musu mugunta. Gashi uwar ɗakin nasu ta kama da wuta, babu yanda za su iya, sai dai ana kiran ƙasashen duniya su zo su taimaka domin a kashe wutar, kuma lokaci ya ƙure, ga kuma guri ya riga ya nisa, ga kuma irin hare-hare da ake kawo musu, gashi ba kwanciyar hankali, kuma ga wuta sai tafiya take ta yi. Wanne za su ji ne? Ga dakarunmu na Yemen suna ta kai musu manyan hare-hare, ga na Lebanon sun shiga su ma suna kaiwa, ga kuma su kansu suna cikin fitina ta yaƙi, kuma ga wuta tana nan tana ta azzara. Yanzu dai suna nan suna ta sun rasa yanda za su yi. Saboda haka jama'a, a ci gaba da sa su addu'a, Ubangiji Allah kar ya kashe wannan wutar, kuma Allah ya ci gaba da sa su, ya sa su irin wannan mugun halin. A yanzu dai wuta tana nan ta fi jiya, kuma tana nan tana ta cin garuruwa, tana ta bin manya-manyan garuruwa, kuma tana ta kisa, tana ta kashe dabbobinsu da sauran abubuwa, amma da kyar zaka ga Western media ta sa bidiyo ɗaya. Saboda haka jama'a, wannan wutar ba komai bace, irin addu'o'in da ake ta yi da kuma musulmai suke ta yi shine Allah yake ta fito musu masifu kala-kala, irin masifar zuma, masifar zakuna masu cin sojojinsu a wajen yaƙi, masifofi dai ga su nan kala-kala, amma sun ƙi su gane. To a yanzu dai ƙasar mamaya tana nan tana ta ɗaukan gobara ɓangare-ɓangare kuma tana ci. Saboda haka a ci gaba da addu'a, kuma babu wasu wanda za su zo su kawo musu taimako, saboda ita ƙasar Yahudin ta yi nisa da ƙasar Amerikan, ta yi nisa da ƙasashen Turawa, ta yi nisa da ƙasashen da suke ɗaure mata gindi, kuma su ƙasashen Larabawan da suke goya musu baya ba su da isasshen kayayyakin kashe wannan gobara, ko kuma ce ba su da jiragen. Dole ƙasar Amerikan ce ko Ingila ko Faransa ko wasu wuri. To wannan tsawon lokacin kuma jiragen ba za su iya wannan zuwa da dawowan ba ne yadda za a kashe wannan wutar. Saboda haka Allah ya sa wutar ta ci gaba da tafiya, ta ɗauke musu hankali, a rikitar musu da hankali, su rasa yanda za su yi. Allah ya ɗaura ma. To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci na Falastin, wato na Gaza, suna nan fa suna ta ragargazar dakarun Yahudawa, inda a cikin kwana 10 nan da suka yi ƙoƙarin kutsawa suna nan dai ba wani labari in ban da katsar da su ba abin da suke. Nan take manya-manyan sojojinsu suka yi wani gagarumin zama akan cewa akwai sojoji guda 400,000 da suka ware, wanda suka ce za su yi ƙoƙari ne su shiga cikin Gaza, su yi ƙoƙari su shiga cikin Gaza maimakon tura sojojinsu da suke kaman guda 1,000 ko kuma guda 1,500. In suka tafi ba labari, sai dai a kashe su, musamman a wannan sabon yaƙin da ya barke, inda suka ce ya kamata fa idan za mu tashi tsaye mu tashi tsaye. Suna da sufiyan sojoji guda 4,000, guda 400,000 da suka ware, wanda suka ce kawai gwara su kutsa su Gaza su je a yi ta ta ƙare kawai, hankalinsu ya kwanta. Amma idan suka ce za su jure su tura soja 2,000, 3,000, 4,000, to fa ba abin da zai biyo baya in ba ɓacin rai ba. Yanzu dai jama'a suna nan suna shirye-shiryen soja 400,000 suke ƙoƙarin turawa cikin Gaza, a je a yi ta ko ta ƙare ko su dawo ko su samu nasara ko kuma a samu nasara a kansu. Amma daga cikin manya-manyan su sun fito sun tabbatar da cewa soja 4,000, tura soja 400,000 a ƙasa fa babban tashin hankali ne kuma babban tsautsayi ne, musamman yadda suke fuskantar yaƙi a maƙotan ƙasashe da dama, musamman irin ƙasar Yemen da kuma ƙasar Lebanon da kuma ƙasar Iraki da dai sauran ƙasashe da suke zagaye da su na makiya. Idan suka yi garajen tura soja 400,000, to fa aka je aka samu matsala, to an rage musu ƙarfinsu, kuma ko da wa'annan ƙasashen sun jiyo baya fa za su iya shiga matsala. Mu dai muna nan muna ta addu'an cewa Ubangiji Allah ya sa su tura soja 400,000 da suka ce za su tura su cikin Gaza. Mu muna da yaƙini kuma muna tabbacin cewa in Allah da sojojin nan idan suka shiga babu wanda zai dawo, kamar yadda suke ƙoƙarin soja tura soja 2,000, 1,500, 4,000. Dan a wannan dawon yaƙin sun ware sojoji sama da 4,000, 3,000 sun tura su, wanda a yanzu haka ana nan an jakkatar da wasu, an lalata wasu, an kakkarye wasu, an kashe wasu, wasu kuma ana ƙoƙarin dawowa da su. To shine suka yi wannan tunanin su yi ƙoƙarin tura soja 4,000 jama'a. To Allah ya sa su tura, kuma Allah ya sa dakarunmu su kawo ƙarshen su. Yanzu dai suna nan kuma suna nan suna ta ƙoƙarin, ana nan ana ta cece kuce a ƙasar mamaya, yanda wasu suna tunanin cewa gwara a tura a yi ta ta ƙare, wasu kuma suna tunanin cewa gwara a jira, maƙiyan fa ba kaɗan ba ne.
Kamar yadda su ma nasu ba kaɗan ba ne, Turai ce da ƙasashen munafukan Larabawa da ita kuma ƙasar Yahudu ita take goya musu baya. Su kuma kawai dakarunmu wayanda suke goya musu baya ‘yan kaɗan ne, amma gashi nan suna ta cece ku ce akan soja 400,000. To Ubangiji Allah kai su, kuma Allah ya ba mu nasara a kansu. A ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara. Wato jama'a, har yanzu fa muna kan wutar ƙasar Yahudu. Wato har yanzu dai wuta bata gama ci ba kuma bata daina ci ba. A yanzu haka wuta ta shiga wasu yankuna da kuma wasu manya-manyan garuruwa, kuma ta shiga yankin Jerusalem na ɓangaren ƙasar Yahudu kenan, inda Yahudawa ma kama guri zauna suke rayuwa a wannan garuruwan. Yanzu haka ta shiga cikin manya-manyan garuruwan su, tana fafata, tana ta fafataka, tana ci gaba, inda ta tunkari wasu manyan dajikan su wanda suke cike da manya-manyan bishiyoyi da kuma manya-manyan gidajen gonakai na dabbobi da kuma manya-manyan ƙauyuka wanda Yahudawa suke zaune a wannan gurin. Wato jama'a dai a yanzu dai wutar fa ta wuce tunanin mai tunani, sun rasa ma ina za su je, amma dai suna nan suna ta neman taimakon ƙasashe akan cewa a kawo musu agaji fa ba za su iya tsarar da wannan wutar ba. Wato jama'a, ita fa wannan wutar ba kamar wutar ƙasar American ba ce, a'a, ita babu iska, kuma sannan babu wani abin da zai sa wutan nan ta ci gaba, a ce ta ci gaba ko kuma tana wannan gudun. Kawai gashi dai yanda ake rayuwa a ko ina, a musamman a yankin ƙasashen Larabawa wannan, haka wannan wutar, a haka wannan yankin ƙasar Yahudin yake. Amma cikin ikon Allah wutan nan tana mugun tafiya a ɗan lokaci kaɗan. Yanzu haka ta tunkari wasu manya-manyan garuruwan su, har ma ta shiga cikin gari, ana nan ana kwashe jama'ar garin. Wasu garuruwan ma wutar har ta ɗan taɓa jama'a daga ciki, an tana nan tana yi musu asararraki a lokacin da kuma suke fuskantar manya-manyan hare-hare daga, suna nan suna fuskantar hare-hare daga dakarunmu na kowane ɓangare. Saboda haka dai a yanzu a cewa ƙasar mamaya tana cikin mummunan hali wanda wutar take ci gaba da ci, kuma babu wasu kyakkyawan shiri da kuma abin da zai kashe wutan, kuma babu wani kyakkyawan shiri da wanda za a ce zai dakata. Watan wutan faɗaɗawa take ta yi ta ko ta ina, ba a cewa in ta ɗauki nan ta tafi ta tafi kenan ba, a ko ina yi take ta kowane ɓangare. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ya ƙara wutan nan ƙarfi, Allah ya sa su ci gaba da yin asara, ta ci gaba da tafiya kamar yadda ƙasar America ta yi asara. A ci gaba da addu'a ana. To alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon wato Hezbollah, suna nan suna kai wasu manya-manyan hare-hare a cikin Syria, wanda suka a yankin Kusar wanda ya haɗa boda tsakanin Syria da Lebanon, wanda sun kai hari ma kan sojojin Syria, wanda a yanzu haka suna nan suna mai da martani. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya dakarun Siriya suna nan suna ta ƙoƙarin kutsawa su shiga yankin Kusar ɗin nan, inda suke ƙoƙarin kutsawa cikin Lebanon, inda za su kai wa dakarun farmaki a lokacin da ƙasar Yahudu take kai manya-manyan farmaki, wanda ba su samu daman haka ba, aka sami 'yan sa kai suka tare suka koma. To a yanzu lokacin da dakarunmu na Lebanon suka dawo kan aiki, sun ƙara mai da martani kuma sun ƙara kaɗa su, saboda dakarun Siriya wanda suke ƙarƙashin gwamnatin Jolani, wanda sun matso bakin boda kaf a yankin Kusar, wanda yake gari ne wanda yake tsakanin Lebanon da Syria, wanda sun zo garin sun jibge sojoji da kuma kayan yaƙi da kuma ƙoƙarin shiga wannan ƙasar, wanda a ɗazu-ɗazun nan dakarun Lebanon wato Hezbollah sai kai manya-manyan hare-hare da missile da kuma makaman artillery, wanda za a iya cewa dai a yanzu dakarun musulunci na Lebanon sun dawo aiki gadan-gadan, wanda suna nan suna ta harba missile a ƙasar Yahudu, kuma tanan suna nan suna ta maida dakarun Jolani, wato dakarun 'yan ta'adda kenan, wato dakarun 'yan ta'adda suna nan suna ta maida su wanda suka zo suka taru a Kusar, wanda suke ƙoƙarin kutsawa su ga sun shigo Lebanon. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kan.